Menene abin da yake lalata azumi kuma yake wajabta kafara?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu damar haɗuwa da ku a wannan gidan rediyo mai albarka Firimiya FM da ke nan cikin garin Kano. Kuna tare da ɗan uwanku Abubakar Muhammad Tukur mai turare daga garin Wudil, shugaban gamayyar majalisar ilimi na ƙaramar hukumar Wudil, daga kuma jami'ar kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke garin Wudil. To tambaya akan me yake lalata azumi yake kuma wajabta kafara. To malamai sun yi maganganu da yawa akan haka, amma dai ƙaulin da ya fi rinjaye shine abu guda ɗaya malamai sun haɗa a kan shi, shine jima'i, saduwa da mace da rana da azumi da gangan da kuma niyya da sani. Idan mutum ya sadu da matar shi da rana ko ma ba matar shi ba, ya sadu da ita, to azumin shi ya lalace kuma wajibi ne ya yi kafara. Dalili akan haka shine shahararren hadithin nan na Aba Huraira, Allah ya yarda da shi, cewa wani lokaci muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum ya zo cikin tashin hankali da damuwa. Sai yake cewa, ya Rasulallahi, na halaka. Sai manzon Allah ya ce, me ya halakar da kai? Sai ya ce, waqa'atu ala imra'ati wa ana sa'im. Na sadu da matata ina azumi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to kana da baiwa da za ka ‘yanta? Sai ya ce a'a. Sai ce, to yanzu za ka iya yin azumin wata 2 jerarru? Sai ya ce a'a, ba zan iya ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to yanzu za ka iya ciyar da mutum 60 abinci? Sai ya ce a'a, ba shi da abin da zai ciyar da mutum 60. Sai manzon Allah ya shiru bai ce mar komai ba. Ana nan sai ga wani mutum ya zo da kayan dibino, ko dai buhu ko kwando, mazubi, ya zo da shi a mazubi. Sai ya ce, ya manzan Allah, ga wannan. Sai manzan Allah ya ce, ina mai tambayan nan? Sai ya ce gani. Sai ya ce, to ɗauki wannan ka je ka ciyar da shi, ma'ana ka je ka yi kafara ta ciyar da mutum 60. Sai mutumin nan ya ce, to ya Rasulallahi, sai ya faɗi ɓangarorin garin Madina harrataini. Ya ce daga wannan ɓangare zuwa wannan ɓangare akwai wani gida da suka fi ni buƙatar wannan abincin? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi murmushi har sai da haƙorin shi ya bayyana. Sai ya ce, to ɗauki ka je ka ciyar da iyalanka. To wannan shine tushen nassin da ake hujja da shi wajen yin kafara ga wanda ya lalata azumin shi ta hanyar saduwa da mace. Duk da ke daga cikin fuqaha'u akwai waɗanda suna ganin cewa bayan kafaran ma sai ya yi ramuwa, sai ya rama wannan azumin sannan kuma ya yi kafara ɗin. Suke cewa duk mutumin da ya sadu da mace, kai ba ma mace ba, ko dabba ya sadu da ita da rana a Ramadan ta gaba ko ta baya, suka ce azumin shi ya lalace kuma sai ya yi kafara, sai ya rama wannan. Amma wannan ƙaulin na cewa sai ya yi ramuwa, malamai sun raunana shi. Da haka dai ƙauli rajihi shine kafarar kawai zai yi, ba a yi maganar ramuwa ba. Don haka kenan idan mutum ya lalata azumin shi ta hanyar kusantar mace da rana a Ramadan, to abubuwa guda biyar ne a kan shi. Abu na farko, ya saɓa wa Allah. Na biyu, azumin shi ya lalace. Na uku, dole kuma ya kame a ragowar wunin, ba zai ci gaba da cin abinci ba. Sannan na huɗu, sai ya yi kafarar wannan azumin. Sannan na biyar shine zai yi ƙara'insa, amma wannan ƙaulin kamar yadda na faɗa a farko yana da rauni. Wannan shine abin da malamai suka haɗu a kai, wanda in an yi yana wajabta kafara. To amma akwai wani abu da za mu kalla a wannan hadisi, shine an yi maganar shi namijin, Shi wanda ya zo yi fatawar. To ba a yi magana akan ita matar ba, shin ita ma matar akwai irin wannan kafarar a kanta kamar yadda shi ma namijin zai yi kafara ko ba za ta yi ba? To malamai suna da ƙauli uku. Ƙaulin farko shine suka ce ita babu kafara a kanta, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san da ita amma bai yi maganar ta ba, kuma inda da akwai kafarar a kanta da ya ce ita ma sai ta yi. To wannan shine ƙauli na farko. Ƙauli na biyu shine tawagar malaman da suka ce ita ma akwai kafara a kanta, kamar yadda shi ma zai yi kafara, domin shi shari'ar musulunci tana magana ne akan namiji da mace. Duk wata doka idan ta zo ta shafi namiji, ta shafi mace, sai in an samu wani dalili da ta keɓance maza aka ce maza kaɗai ake nufi, ko kuma da ta keɓance mata aka ce mata kaɗai ake nufi. Wannan kuma shine ra'ayin jumhurin malamai cewa ita ma za ta yi kafaran nan. Sai ƙauli na uku shine ƙaulin Malam Auza'i, yake cewa za ta yi kafarar idan za a yi kafarar da ‘yanta bawa. Idan miji wanda ya sadu da ita bawa zai ‘yanta, to ita ma sai ta yi kafara. Hakanan idan azumi zai yi kai, idan wanda ya sadu da ita zai kafara ne da azumi, to ita ma za ta yi azumi. Amma idan zai yi kafara da ‘yanta bawa ko ya yi kafara da ciyarwa, to wannan guda ɗayan ta isar musu. Almuhimmi dai, ita ma idan an sadu da ita a bisa santa da biyayyarta, ba tilas aka yi mata ba, to ta yi kafara sai ya zamto ta fita daga saɓanin malamai. Amma idan tilas aka yi mata, ko kuma ita ta manta, ko ita ta jahilta, to a nan ba ta da laifi, shi kaɗai wannan kafara ta hau kan shi, ita Allah ba zai kama ta da wannan laifi ba tunda tilas aka yi mata, kamar yadda malamai suka faɗa. To a ƙarƙashin wannan matsala ɗin kuma akwai wata matsalar, shine za ta iya yiwuwa ya sadu da mace da rana a azumi, kuma kafin ya yi kafarar ya daɗa kuma komawa ya sadu da ita a rana ɗaya, ya sadu da ita sau biyu. To shine malamai suka ce a nan kafarar biyu zai yi ko kuma ɗaya zai yi. To shi ma a nan malamai abin da suka fi rinjayarwa shine zai yi kafara ɗaya ta isar mishi. Amma idan ya kasance yau ya sadu da ita, ya yi kafara, gobe kuma sai ya sake saduwa da ita, kaga an samu bambancin ranaku, jiya daban, yau daban, to zai yi kafarar jiya kuma ya yi kafarar na yau shi ma. Duk da ke suna ganin cewa idan ka sadu da ita yau da rana, kafin ka yi kafara gobe ma kuma ka daɗa saduwa da ita, kafara ɗaya ta isar maka. To abin da zan ja hankali a kai shine ya kamata mutane su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ka rayu wata 11 kana ci, kana sha, kana gabatar da sha'awarka. A ce wata ɗaya ba za ka iya fidda shi zakka ba. Don haka idan mutum ya san ba shi da juriya, to ya nisanci inda matan suke don ya samu ya ga ya kammala azumin shi lafiya lafiya, kuma azumin shi bai samu matsala ba. Saboda duk waɗannan abubuwan suna nuna rashin tsoron Allah mutum. Tunda dama azumi ana yin shi ne don a samu tsoron Allah, kuma jarabawa ce, yana buƙatar haƙuri. Don haka Allah ta'ala ma ya ce azumi nashi ne, domin za ka aikata duk abin da zai karya azumi a cikin ɗaki wani bai sani ba. Za ka iya shiga cikin ɗaki ba wanda ya sani daga kai sai Allah, ka zubo abincinka, ka shari lomominka, ka fito ka murda baki ka ce yau ana rana. Za ka iya saduwa da mace ba wanda ya sani, ka fito ka yi wanka, ka zo ka zauna kana ce kana jin azumi. Don haka dai abin nasiha ta ta ƙarshe shine mutum ya sahibanci tsoron Allah da haƙuri a lokacin da ya shiga watan Ramadan. Kada ya je ya aikata abin da zai lalata masa azumi gaba ɗaya, wanda zai janyo masa kafara, ko kuma ya lalata azumin da zai janyo masa ramuwa. Kai ka nisanci abin da zai tauye maka ladan azumi ba. Ka yi ƙoƙari ka ribanci wa'annan kwana 30 ɗin, insha Allahu. A nan zan dakata. Abin da na faɗa na daidai Allah ka ba mu lada, wanda na yi na kuskure Allah ta'ala ka yafe mana. Godiya gare ka wanda ka jagoranci wannan shiri, Malam Zuliya Daini, da kuma abokanan tafiya da muka zo da su, akwai Malam Abbati, akwai.
Akwai Malam Shehu Abdullahi, akwai Alhaji Haya Usman, wanda sun rako mu wannan gida daga garin Wudil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.